Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An yi yaƙin Badar a shekara ta farko da hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato shekarar da manzon Allah ya zo Madina, a wannan shekara aka yi yaƙin Badar. Don haka Badar shine yaƙin farko wanda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi tsakaninsa da waɗanda ba musulmai ba, mutanen Makka. A wannan yaƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da nasara ga musulmai. Musulmai sun ci galaba a wannan yaƙi na Badar. Yaƙin Badar sai ya zama wani abin alfahari ga dukkan musulmi na duniya. A wannan yaƙi an kashe mutane 70 daga cikin manya-manyan kafiran Makka, makiya manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Wannan abu ya dami mutanen Makka ƙwarai, ganin cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci galaba a kansu a yaƙinsa na farko da su, musamman kasancewar an kashe musu manyan mutane har guda 70. Wannan abu ya dame su, don haka suka shirya ɗaukar fansa. A shekara ta uku, lokacin da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yake Makka, yake Madina shekara ta uku, wannan shekara aka yi yaƙin Uhudu a watan Shawwal, wato watan ƙaramar sallah. Musamman kafiran Makka suka shirya wannan yaƙi domin su ɗauki fansar manyansu da aka kashe a yaƙin Badar. Da kun san ana cewa alharbu sijalun, yaƙi ɗan adashe ne, yau ka ɗauka, gobe makiyinka ya ɗauka. A yaƙin Badar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam shi ya ci nasara, an kashe waɗanda ba musulmai ba mutum 70. Amma a yaƙin Uhudu, yaƙi na biyu kenan da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi da kafiran Makka. A wannan yaƙi su kafirai su suka ci galaba. Sun ci galaba na zahiri domin an kashe sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har wajen mutum 70. Don haka su kafiran Makka suke cewa wannan yaƙi na Uhudu ya zama biyan bashi ne ga wancan yaƙi na Badar. A yaƙin Badar, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya kashe musu mutane 70, to su ma a yaƙin Uhudu sun ɗauki fansa, sun kashe sahabban manzon Allah mutum 70. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi da yawa game da yaƙin Uhudu. Yana rarrashin musulmai, kuma yana gaya musu dalilin da ya sa ba su ci nasara ba a yaƙin Uhudu. Abin da ya hana su cin nasara a yaƙin Uhudu shine saba ma dokar Allah da kuma umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har kullum in musulmi ya riƙe karantarwar Annabi Muhammad, ya bi umarnin Allah, ya bi umarnin manzon Allah, to zai ci galaba akan makiyansa. Ka duba suratu Ali Imran. Allah yake ce masahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, in yamsaskum qarhun, idan kun samu raunuka a wannan yaki na Uhudu, faqad massal qauma qarhun misluhu. To ai su waɗancan kafiran su ma sun samu raunuka irinsa, kamar yadda kuka samu raunuka su ma haka suka samu raunuka. A yaƙin Badar sun ci galaba su musulmai, amma a yaƙin Uhudu waɗanda ba musulmai ba su suka ci galaba. To yanzu dan kun samu raunuka kada ku manta, a wancan yaƙi na Badar su maƙiyanku su suka samu raunuka. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi, waɗannan kwanaki haka muke caccanza su muna juya su tsakanin mutane, yau ka samu gobe ka rasa. Ita rayuwa hawa ce da gangara, dole ne ka yi hawa kuma dole ne ka yi gangara, duk da shike wani lokaci hawan ya fi gangaren yawa. Babu mutumin da zai zo duniyan nan ya samu duk yanda yake so har mutuwarsa. Dole ka samu, dole ka rasa. To haka yaƙi yake, wani lokaci ku ci galaba, wani lokaci kuma su su ci galaba, amma ala kulli halin in dai yaƙi aka yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to shi musulmi fa yana da nasara. Shin an ci galaba a kansa ko shi ya ci galaba? Musulmi aikinsa baya faɗuwa. Allah ya ce wal ya'lamu Allahu alladhina amanu. Ana so ne shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya san waɗanda suke da haƙiƙanin imani a cikinku, wa yattakhidha minkum shuhada, har ma a samu waɗanda za su yi shahada a cikinku. Don haka wani lokaci idan aka tashi yaƙi kafirai suka ci galaba, rayukanku kan ɓaci, amma da za ku yi tunani wannan ma alheri ne gare ku, domin cikinku za a samu waɗanda za su yi mutuwar shahada. Babu nasara wacce musulmi zai samu a duniya, babu kyauta wanda musulmi zai samu a duniya wacce ta fiye yi mutuwar shahada. Idan kafiri bai samu galaba akan musulmi ba, babu yadda za a yi musulmin ya samu wannan kyakkyawan rabo. Wallahu la yuhibbu zalimin. Amma dai ku kwanda sanin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bai son azzalumai. Kada ku yi zato saboda waɗanda ba musulmi ba sun ci nasara a kanku shikenan wai Allah yana son su ne. A'a, Allah bai son su. Galabar da suka samu a kanku wata nasara ce gare ku, domin za a samu waɗanda suka yi mutuwan shahada. Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waliya'lam Allahu alladhina amanu. An ba da nasara ga waɗanda ba musulmi ba domin Allah ya san masu haƙiƙanin imani a cikinku. Wanda ba shi da haƙiƙanin imani, idan aka tashi yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, kafirai suka ci galaba sai ya ce, ab, to ai kafiran suke tare da Allah, kuma wannan kuskure ne. Ya manta nasaran nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba ma kafirai domin a ba ma musulmai wani kyakkyawan makoma, a ba su wata kyakkyawar makoma su samu wani kyakkyawan rabo wanda shine mutuwan shahada. Amma ba duk musulmi ke son haka ba. Mutuwar shahada ita ce kyauta mafi girma. Allah ya ce wal yumahhis Allahu alladhina amanu.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Wal yumahhis Allahu alladhina amanu, akan ba kafirai nasara akan musulmai saboda a wanke masu imani, saboda a wanke masu imani, a ɗauraye su, a tsaftace su daga zunubansu. Duk mutumin da ya tafi jihadi, raunin da duk ya samu lada Allah Tabaraka wa ta'ala yake rubuta masa. Har ma manzon Allah yana cewa duk raunin da ka samu idan mutum ya mutu, to a ranar tashin kiyama zai tashi da wannan rauni yana fitar da jini, jinin nan kamshinsa babu turaren duniya da ya kai shi. Wa yamhaqal kafirin, kuma Allah yana gama kafirai da musulmai su kara, su buga, su yi yaƙi saboda Allah ya hallaka kafirai. Don haka yaƙi ke zama alheri ga musulmai.
Shine Allah ya tambayi sahabbai ya ce am hasibtum am tadkhulul jannata?
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟
Am hasibtum an tadkhulul jannata, ko zato kuke za ku shiga aljanna haka nan salun kanun? Allah ke tambayan sahabban Annabi Muhammad. La hawla wala quwwata illa billah. Am hasibtum an tadkhulul jannata, kuna ji ana maganar aljanna aljanna, gani kuke za ku shiga haka nan kawai? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai san masu dagewa kan imani ba, wa ya'lamu sabirin, tun Allah bai san masu haƙuri na gaskiya a cikin ku ba. Haka kawai za ku tafi aljanna? Bai yiwuwa, sai Allah ya gwada imanin ku. Ka duba Mukhtasar na Sahih Muslim, hadisi na 1073, hadisin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man mata ولم يغزو ولم يحدث نفسه بالغزو مات على شعبة من نفاق. Don mutumin da ya mutu bai taɓa yaƙi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahih Muslim, hadisi ingantacce. Duk musulmin da ya mutu bai taɓa yaƙi ba, kuma bai taɓa kwaɗaitar maransa ma ya yi yaƙin ba, baya kwaɗayin yaƙin. Samu za ku kawo mana rigima, mu addu'a muke Allah ya kawar da yaƙin. Wanda ya mutu bai taɓa yaƙi ba, in ji Annabi Muhammad, kuma bai taɓa kwaɗaitar ma kansa ma ya kashe kafiri ba. Baya kwaɗayin kashe arna. La ilaha illallah. Mu duk addu'a mu mu zauna lafiya ne. Man mata wa lam yaghzu, wanda ya mutu bai taɓa yaƙi ba, wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazwi, bai taɓa kwaɗaitar maransa ma yayi yaƙin ba, mata ala shu'batin min nifaqin. Manzon Allah ya ce ya mutu yana riƙe da wani ƙaton reshe na munafinci. Ban san ko kuna kwaɗayin yaƙi ba. Ka duba Sahih Muslim. Man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazw, wanda ya mutu bai taɓa yaƙi ba kuma bai taɓa kwaɗaitar maransa ma yayi yaƙin ba, mata ala shu'batin min nifaqin. Wannan mutum ya mutu yana riƙe da wani reshe na munafinci. La ilaha illallah. Alkawarin Allah gaskiya. Wallahi kar ku saki jiki da arna, anne ba shi da amana. Duk wanda ya gaya maka annanmu akwai amana, ƙarya ya maka. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su bar yaki da ku ba, ba za su bari ba, in ji Allah. Don an ɗan samu saurarawa shekara 30, 40, 50 ba a yi ba, kar ka yi tsammanin ba za a yi ba. Wanda ya halicci duniya ya san farkonta, ya san ƙarshenta, yake har ƙarshen duniya kafiri bai barin faɗa da musulmi. Saboda haka Annabi ya ce in ma baka taɓa yaƙin ba, to ka zauna kana kwaɗaitar ma ranka kai yaƙin. In ko baka ɗayan biyu, to za ka mutu akan wani reshe na munafinci. Mutanen da suke mutuwa akan wannan reshe suna da yawa. Gidansa ba wukan yanka kaza. Babu sandan kashe maciji. Ga maciji, ina takalmin nan? Da takalmi zai kashe maciji. La hawla wala quwwata illa billah. Am hasibtum an tadkhulul jannata, yanzu zato kuke yi za ku shiga aljanna haka kawai?
Wani gani yake shiga aljanna abu ne mai sauƙi. Kada ku yi tsammanin haka, wallahi. Aljanna tana da tsada. Allah ka samu iya shiga. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Haka nan kawai ku shiga aljanna tun Allah bai san waɗanda suka dage ma wannan musuluncin ba. Wa ya'lamu as-sabirin, kuma bai san masu haƙuri cikin ku ba, ku shiga aljanna. Watan Safar a shekara ta 4, wato bayan an yaƙin Uhudu da shekara, bayan an yaƙin Uhudu da wata 4, an yaƙin Uhudu a shekara ta 3, watan Shawwal, watan karamar sallah, aka samu Zulqa'da, Zulhijja, Muharram. To a cikin watan Safar, wata 4 kenan da gama yaƙin Uhudu, akwai wata mata da ake kiranta Sulafatu bintu Sa'ad bin Shuhaib min Bani Abdiddar. Wata mata ce mai girma cikin manyan arnan Makka. To duk da shike yaƙin Uhudu dai kafirai su suka ci galaba akan musulmi. To amma fa akwai waɗanda suka mutu daga cikin arnan. A yaƙin Uhudu ɗin nan akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa Asimu bin Thabit bin Abi Aflah al-Ansari. Yana cikin manyan sahabban Annabi Muhammad. A yaƙin Uhudu ya kashe ‘ya'yan wannan matan, yaranta biyu ta tura yaƙin Uhudu. Wata babban kafira ce, Sulafatu bintu Sa'ad, sunanta Sulafa. Tana cikin manyan mutanen Makka da ake kiransu Banu Abdiddar. Da za a tafi yaƙin Uhudu ta ce, to ga gudunmawar ‘ya'yana biyu, duk ku tafi ku yaƙi Muhammadu. Da suka tafi wannan yaƙi, shi ko wannan sahabin na manzon Allah, Allah ya bashi nasara, shi ya kashe ‘ya'yan nata duka biyu. Bayan kafirai sun dawo Makka, ana ta buki, ana kiɗe-kiɗe, ana shan giya, ai an ci nasara kan Muhammadu. Tana duba waɗanda suka dawo za ta ga ‘ya'yanta babu. Wani ya taho ya ce mata, ab, ai ‘ya'yanki dai sun mutu. Sun mutu! Ah, to in ban da shirme, ka tura ɗanka yaƙi dama ka yi tunanin ya dawo. Sun mutu, eh, ta dinga kururuwa tana ihu, ga ta babbar mace ce. Wa ya kashe su? Asimu bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari. Shi kadai ya kashe kafirai 22 a yaƙin Uhudu. Yace, to, Asimu ne ya kashe min ‘ya'ya? Aka ce eh. Sai ta ce to, nazarat an in amkanat min ra'sihi la tashribanna fihi al-khamr. Ta ce to ni ko na yi alkawari, na ɗauki alwashi, ba zan mutu ba sai na ga an saro min kan Asimu wanda ya kashe min ‘ya'yana biyu, kuma sai na sha giya a cikin ƙoƙon kansa. To ya za a yi ko ta samu nasara a bisa samun kan Asimu, sahabin Annabi Muhammad? Ba ta da wata hanyar samun nasara illa ta zauna shawara. Sai ta bi wannan kabila ta kira su, me kuke gani, ya za a yi in samu a yanko min kan wannan mutum da ya kashe min ‘ya'ya? Har dai ta samu wasu kabila da ake kiransu Banu Hun bin Khuzaima, Abal wal Qara. Suka ce mu muna ganin hanya ɗaya ce za a samu nasara. Wata hanya? Mu zama munafikai, mu shiga riga irin na musulmi, mu taho ga Muhammad a Madina mu ce mun musulunta, mu shiga cikin musulmai a yi sallar da mu, duk abin da ake a yi da mu. Ce to lallai ko hanya guda kenan da za a samu nasara. Ta ce to ni ku na yi alkawari zan biya ku.
Sai suka taho, aka naɗa wakilai suka zo Madina, suka zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cikin masallaci. Ya Rasulallah, mun zo ne mu musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu annaka rasulullah. To duk wanda ya furta kalmar shahada ya zama musulmi, babu yadda za ka yi da shi. Ka sani munafikai iri-iri ne. A suratul Tauba aya ta 101 Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa mimman hawlakum min al-a'rab, ya kai annabi, waɗanda suke zagaye da ku nan, larabawan nan na ƙauye, ƙauyukan larabawa da suke kewaye da Madina ɗin nan, ina tabbatar maka munafiquna, akwai munafikai fa. Allah ke gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Larabawa da suke kewaye da Madina ɗin nan, ƙauyukan nan da suke kewaye da garin Madina fa akwai munafikai. Sun taho gare ka sun furta kalmar shahada, kuna sallah tare, kuna mu'amala tare, amma zukatunsu arna ne. Wa min ahlil Madinati, kai ina gaya maka cikin garin Madina ɗin nan fa da kake zaune ya kai Muhammad, akwai munafikai maradu alal nifaqi, waɗanda sun goge, sun iya, sun yi fice wajen munafinci, sun kware sosai. La ta'lamuhum, baka iya sanin su, nahnu na'lamuhum, mu kaɗai muka san su. Saboda tsaban gogewa da kwarewa a munafinci, kai kanka ba za ka iya sanin su ba. Saboda haka wallahi ana samun munafiki wanda duk iyayenka baka iya gane cewa wannan mutum munafiki. Duk siffan da ake so musulmi ya fito a ciki zai fito cikinta. Ya samu 10 ba ma uku ba. Ya naɗa rawani, ya dinga sa alkyabba, ya taho yana mirsisi, da ka gan shi ka ga waliyin Allah, nan ko zuciyarsa kafiri ne. Maradu alal nifaqi, sun kware ma munafinci. Allah ya ce wa manzon Allah, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, ba ka sanin su, mu muka san su. Sanu'adhibuhum marratayn, waɗannan munafikan za mu yi musu azaba sau biyu. Thumma yuraduna ila azabin azim, sannan za a mai da su zuwa ga azaba mai girma a kiyama. Sun taho ga manzon Allah wakilan wannan kabilan Banu Khuzaima, Abal wal Qara, wasu kabilu ne guda biyu na Larabawa, Abal da kuma Alqara. Sulafatu bintu Sa'adin daga cikinsu ne ta samu waɗanda suka yi kasadan zuwa Madina su tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce sun musulunta. Suna zuwa suka ce wa manzon Allah mun musulunta. Manzon Allah ya yarda, saboda shi manzon Allah zahiri ya sani, bai san baɗini ba. Bai sanin gaibi sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da shi. Shi ko Allah bai ga dama ya sanar da shi ba. Inna fina islaman ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba mu kaɗai ne musulmai ba a ƙauyukanmu, mutane da yawa sun karɓi addinin musulunci. Fa ba'ath ma'ana nafaran min ashabika, don haka muna roƙonka ka haɗa mu da wasu ‘yan jama'a cikin sahabbanka, yu'allimuna na shara'i'ahu, mu tafi tare da su su zauna a ƙauyen mu su riƙa karantar da mutanen mu shari'o'in Allah, wa yuqri'una al-Qur'an, su dinga karantar da su Qur'ani. La hawla wala quwwata illa billah. Inna fina islaman, a ƙauyen mu an musulunta. Fab'ath ma'ana nafaran min ashabika, ka turo sahabbanka, ka zaɓi wasu ‘yan jama'a cikin sahabbanka mu tafi tare. Yu'allimuna na shara'i'ahu, su karantar da mu Shari'o'in musulunci, wa yuqri'una al-Qur'an, kuma su karantar da mu Qur'ani. Akwai malamin da za a tafi a same shi mai ƙaunar yaduwar musulunci ya ki irin wannan da'awa? Babu shi, bare kuma Annabi Muhammad. Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, to zan zaɓi wasu mutane da za ku tafi tare su zauna a ƙauyen, su dinga karantar da ku Qur'ani, su dinga karantar da ku shari'o'in musulunci. Suka ce, kai ya Rasulallah, akwai wani daga cikin sahabbanka ya yi fice, mutanenmu na jin sunansa da kyau, Asimu bin Sabit bin Aflah al-Ansari. Muna roƙonka a haɗa da shi cikin waɗannan sahabbai da za mu tafi tare. San mutumin da ya samu karɓuwa gurin jama'a shi ya fi dacewa ya karantar da su. Manzon Allah ya ce an gama. Ya zaɓi mutum 10 daga cikin sahabbansa manya makaranta Ƙur'ani, malamai waɗanda sun san shari'o'in musulunci. Sannan sai ya kira Asimu bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari ya ce, na naɗa ka kai ne shugaba. Amma in ka duba sira na Ibn Hisham zaka ga an sa wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zaɓa shugaba shine Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi. Wannan shi yafi inganci don ko ya zo cikin Sahihul Bukhari. Manzon Allah ya naɗa Asim bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari ya ce kai ne shugaba akan sauran sahabban nan mutum 10. Aka yi ban kwana da manzon Allah, sahabban nan kowa ya tafi gida ya sallama da iyalinsa, zai tafi jihadi, zai tafi yaɗa karantarwan musulunci. Aka fita, ku duba sharrin munafiki jama'ar musulmi. Suna tafiya, suna tafiya. In ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3989, sun iso wani guri da ake kiransa Al-Hudda, wani rafi ne. Akwai wata ƙabila da ake kiransu Huzail, suna tsakanin Makka da wani gari Usfan. To suna da wani ruwa, suna da rafi ƙabilan su Huzail, sunan rafin ana kiransa Hudda. To ashe dama tuni ita wannan mata Sulafatu bintu Sa'ad ta zo wannan kabilan an gama shiri da su, ta ce tana da dukiya ga bukatarta, ita je kawai a yanko mata kan Asimu bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari. Don haka tana buƙatar suwaye gwanannu ƙwararru a garin waɗanda suka iya farauta. Aka kira mata mafarauta waɗanda sun iya harbi kamar mutum 100. Ta sa aka gwada su, kowane ɗaya sai ya harba kifiya sama ta dawo ta shige cikin kyauro, sannan sai ta ce to wannan ya ci, ya kamata mu zaɓe shi. Sai da aka zaɓi mutum 100 arna na wannan ƙabila. Ta ce to waɗannan mutum 100 ku nake so ku kashe mana waɗannan mutane da suka zo daga cikin sahabban Annabi Muhammad. To sahabban manzon Allah suna isowa wannan rafi sai suka yi zango, suka huta. Bayan sun huta suka tashi suka ci gaba da tafiya. Shikenan su waɗancan maharba kuma sai suka iso, dama suna biyo su a baya. Wajadu ma'akalahum tamr fi manzilin, suka ga inda suka yi sansani. Wa qalu, suka ɗebi dabinai da suka ci ƴaƴan dabinan da dubawa suka ce a wannan ƙwallon dabinan Madina ne, mun same su. Saboda abincin su kenan Larabawa. Don haka in sun ɗauki ƙwayar dabino ɗan cikin suna iya ganewa dabinon ina ne, kuma dabinon Madina ma daban ne. Gashi waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Madina suka fito, don haka daga ɗaga ƙwallon dabino sai suka gane ai ga inda suka yi sansani, kuma babu shakka sahabban Annabi Muhammad ne. Sai suka bi su a baya, Ana cikin tafiya har suka cin musu. To sa'ilin da su waɗannan munafikai suka ji motsin zuwansu, sai suka yi kururuwa. Doka ihun nan da suka yi, waɗancan maharba sai suka iso. Ganin haka, Asim bin Abi Aflah bin Sabit ya ce ma sauran sahabban manzon Allah guda 10, ya ce to fa an munafince mu, an yaudare mu, an ci amanar mu. Kun ga wannan tafiya da muke yi, tafiya ce ta munafinci. Yaya za a yi mutanen da suka je gaban Annabi Muhammad suka ce sun karɓi addinin musulunci, suka ce a ƙauyensu akwai musulmai, a haɗa su da waɗanda za su tafi ƙauyen su riƙa karantar da mutanensu addini, yanzu su yi irin wannan ihu duk su watse su bar mu, yanzu mu kaɗai 10 ke tsaye? Ku tabbata akwai munafinci cikin wannan al'amari. Abin da za a yi, ku zo mu nufi wani dutse mu hau mu tsaya. Idan mun hau dutsen nan, duk abin da ke ciki za mu gani. Suka ruga a guje suka hau kan wani babban dutse. Laja'u ila mawdi'in fa ahatu bihim, sai ga waɗannan maharba sun iso da waɗannan munafikai. Ana biyo su a guje, suka ga sun hau kan dutse, sai suka kewaye dutsen. Suka ce ku sauko, muna da alkawari ba kashe ku za mu yi ba, mu buƙatar mu za mu ƙarasa da ku Makka ne a sayar mu samu kuɗi. Kun ji alkawarin da suka yi. Mun yi alkawari da ku ba za mu kashe ku ba. Sai Asimu ya ce musu kai, har ma sauran sun ɗan yarda, mutane 10, mutane 9. Ya ce musu ayyuhal qawmi, ya ku ƴan uwana sahabbai, amma ana kun ganni fala anzilu fi zimmati kafirin, ban yarda in sauko saboda alkawari na kafiri, ba zan yarda ba. In ku kun yarda za ku sauka to shikenan, kar ku manta an naɗa ni ne shugaban ku, ni ko ban saukowa saboda alkawari na kafiri. Sai ya juya alƙibla ya dubi Madina ya ce Allahumma akhbir anna nabiyaka, ya Allah ka isar da labarin halin da muke ciki ga annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni kam tawa ta same ni, kwana na ya kage, dan kuwa babu yadda za a yi in sauka cikin alkawari na kafiri. Me yasa? Domin Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani har abada arne ba shi alkawari da musulmi ya riƙe wannan alkawari har abada. Allah ya ce kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubuna fikum illa wala zimma.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Kaifa wa in yazharu alaikum, ta yaya ku musulmai za ku saki jiki wai kuna da alkawarin zaman lafiya da arna? Oh, in ji Allah. Kaifa, ta yaya? Wa in yazharu alaikum, to amma ina sanar da ku idan suka samu galaba a kanku arnan nan, la yarqubuna fikum illan wala zimma, ba sa ragar muku saboda dangantakar da take tsakaninku ko zan wani alkawari da ke tsakaninku. Don wata dangantaka ba za su ragar muku ba. Ku duba tarihi na Sardauna, Allah ya ji kansa. Ko kun san wanda ya kashe shi? A hannunsa ya girma. La ilaha illallah. Allah ka ji kan Sardauna. Wa in yazharu alaikum, in sun ci nasara akan ku, la yarqubuna fikum illan wala zimma, ba za su ragar muku domin wata dangantaka da take da tsakaninku ba, wala zimma, ba su ragar muku kuma don wai kuna da wani alkawari, babu. Yardunakum bi afwahihim, za su zo suna yardar da ku da bakunan su, ta gaya muku magana don ku yarda. Kasan mu tsaya, ai ku masoyan mu ne, mun yarda da sarautar ku. Wa ta'aba qulubuhum, Allah yake zukatansu sun ki, ƙarya suke. Wa aktsaruhum fasiquna, kuma mafi yawan su fasikai ne. Ishtaru bi ayati llahi samanan qalila.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ishtaraw bi ayati Allah samanan qalila. Suka ɗauki ayoyin Allah suka bayar don su karɓi kuɗi kaɗan. Mutumin da zai yarda a bashi kuɗi ya zo ya furta kalmar shahada, wato ya yi cinikin kalmar shahada da kuɗi na duniya. Fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'maluna. Kai waɗannan sir da abin da suke aikatawa. Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illa
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Ya sake maimaitawa don ku yi hankali ya ku musulmai. Yace la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Kafirai ba su ragarwa mai imani wai saboda dangantakar tsakani ko kuma don wani alkawari, ba sa ragar masa. Wa ula'ika humul mu'taduna, waɗannan su ne masu wuce iyaka wajen adawa. Wallahi in kafiri ya samu yar dama a kanka to sai ya ma ta'adin da har mutuwa ba ka manta shi. Ku tuna Hamza babban Annabi Muhammad, da suka samu galaba akan Hamza suka kwakula idanunsa, suka yanke harshensa, suka farke cikinsa, aka daddatsa shi. La haula wala quwwata illa billah. Asim bin Sabit bin Abi Aflah ya ce masahabbai, kun gani ba ni sauka don alkawari na kafiri, tsakanina da kafiri kawai faɗa. Amma ya Allah ka isar wa annabinka Muhammad labarin halin da muke ciki. Daga nan aka fara ɗauki ba daɗi. To waɗannan sun gwane wajen farauta, mutum 100 suka dinga faɗa tun safe har wajen la'asar. Ka duba mutum 10 su faɗa da mutum 100 gwanaye na farauta saboda ƙarfin imanin sahabban Annabi Muhammad. Tun da safe har la'asar faɗa ake, sannan suka samu daman kashe mutum 7. Suka ce, to za mu gaya muku gaskiya kar mu wahal da ku, abinda muke so shine kawai kan Asimu bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari. Sulafatu bintu Sa'ad bin Shuhai ta biya mu kuɗi mu yanko kansa. Tunda yanzu mun ci nasara, Asimu da ya mutu, Allah ya ji kansa. La ilaha illallah. Sai da suka kashe shi, yana cikin mutum 7 da suka yi shahada. Ke mu abin da muke so kawai, ku bar mu mu samu daman yanke kansa. Shi kenan sai ku tafi. To gawansa tana kasan dutsen, sauran mutum 3 suna saman dutse. Sun yunƙuro za su taho gindin dutse. Cikin ikon Allah sai ga wani ƙungun ƙudan zuma ya taho, ba a taɓa ganin irinsa ba. Kaji waliyin Allah, Allah inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyin Allah sun doso za su tafi inda gawansu ke kwance su yanke kansa, sai ga kudan zuma ya taso, kuma zuman irin wanda ba su taɓa ganin irinsa ba. Ka san akwai zuman da in ya harbe ka guda ɗaya sai ka mutu. To bare wannan zuman ba zuman banza ba ne, zuma ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ta na musamman. Wannan zuma ba ta yin kakin zuma, ita ta zo ne kawai don harbin kafiri ya mutu. Ƙungun gudan zuma suna zuwa sai suka zagaye gawan Asim bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari. To, arna sun zo, su kasan kafiri bai saduda, shi ba ya imani da cewa akwai wani abin da ake kira karama. O'o, bai ganin cewa Allah ne ya turo wannan kudan zuma domin kawai ya hana su yanke kan Asim. Suka yi suka yi su iso kudan zuman nan fa gashi nan suna tsaye. An ɗebo wuta an matso, zuma ta ki matsawa. O'o, wannan zuma kuma wuta bai koranta.
Sai suka ce inna dabira sayazhabu fil layli fa idza jaa al-laylu akhadnahu. Ai in dai zuma ce, ku bari dare ya shigo. Dare na yi shikenan za mu je mu ɗauki gawansa. Shikenan suka zauna suna jiran dare yayi, rana na faɗuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya turo wani hadiri, arsalallahu sailan lam yura misluhu, wani hadiri mai ƙarfi wanda a tarihi ba su taɓa ganin irinsa ba. Ga iska, aka dinga maka ruwa, ruwan nan bai ɗauke ba sai da garin Allah ya waye. Su ma da ba su mutum ba, da rayukansu da ƙyar suka sha daga ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwan nan zahaba bihi bila asarin, ya tafi da gawar. Lokacin da aka yi ta faɗan nan har kusan la'asar, ya tabbata dai za a ci galaba kansa, kuma gashi yanzu ya san me yasa ma ake faɗa da su, kansa kawai ake nema. Sai ya ce to ni ku na rantse, na rantse, innahu la yamassu ra'si mushrikan abada, har abada kafiri bai taɓa kaina. Rantsuwa yayi ba addu'a yayi ba, ya ce ya rantse har abada kafiri bai taɓa kansa. Haji mai ƙarfin imani, ina ce addu'a ya kamata yayi, Allah kar ka ba su iko su yanke kaina, sai ya ce na rantse da kai ya Allah, har abada ne bai taɓa kaina. Fa abarra Allah kasamahu, nan da nan Allah ya gaskanta rantsuwarsa. Kun san akwai mutanen kirki waɗanda ba roƙon Allah suke ba, rantsuwa suke su ce na rantse Allah dole kai kaza, wallahi sai yi. Waliyan Allah misalin su shine Barra'u bin Malik, dan uwan Anas bin Malik. La ilaha illallah. Ka duba Sahihul Jami'i, hadisi na 3487. Wallahi mu ji tsoron talaka. Kana ganin mutum na tafiya dukun dukun, kana ganin mutum kamar ba shi da wata gata duniya, to yana da gata guda, ita ce Allah. Raba kanka da al'amari na talaka. Wannan hadisi ya inganta, yana cikin Sahihul Jami', littafan sunna, hadisi na 3487. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, inji Abdullahi dan Mas'ud, ya ce rubba ash'as akbar zi raini la yu'ba'u bihi. Sau da yawa zaka ga talaka fitar jikinsa dukun dukun, duk kura ko tsifa kansa babu, ya yi zufa da rana yana neman abin da zai ci, la yu'ba'u bihi, ba a ko damuwa da shi. In ana lissafin mutanen unguwan har akan manta shi. Zan ce kar ku manta fa unguwan nan akwai wani, ya ce to haka ne fa. Manzo Allah ya ce to irin waɗannan sau da yawa akan samu, lau aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da Allah, da Allah ya gaskanta rantsuwarsa. A cikin su ana samun mutanen kirki waliyan Allah. Minhum al-Barra'u bin Malik, manzon Allah ya ce daga cikin su akwai Barra'u bin Malik, wan Anas bin Malik. Da aka tafi yaƙin Farisa, yaƙi ya kai yaƙi, a dare ɗaya aka kashe arna mutum 30,000 a dare ɗaya. Lokacin da aka zo za a yi yaƙin, mutanen Farisa da suka dubi kwari da bakan Larabawa ya suka ringa dariya. Wannan irin kifiya, kifiyan gaba ɗaya ba ta fi tsawon yatsa ka ba. Wani kifiya kanana wai da ita za ku yi. Ai malam, da aka fara yaƙi arna kwanciya suke ci a ashe dai yan ƙananan abubuwan nan akwai tanadi da aka yi musu. Faɗan da gaske za a yi, aka dinga yaƙi, dare ɗaya mutum 30,000 suka mutu, musulmi kuma mutum 3,000. Kai, Barra'u bin Malik sai ya ce ku dakata, duk sai aka tsaya. Ya ce wai na me muke wannan fada? A yi fito na fito, ina arnan da ya kai arne yana ganin ya iya yaƙi ya fito mu kara kawai, a sauran sojoji su dakata. Wannan arne ya fito ya kada shi, wannan arne ya fito ya kada shi, sai da ya kada gwanayensu mutum 100. Arnan suka ga abin fa ba na yi ba ne, aka sake gwabzawa.
Aka ci gaba da yi. Wallahi mun gaji musuluncin nan cikin sauƙi. Kawai ka tashi ka samu ubanka musulmi, kai ma ka zama musulmi. Shikenan, ba ruwanka da zafin musulunci. Wasu sun wahala, wasu sun mutu. Addinin nan yanda kaga ake kin sa yanzu, kin da aka yi masa da wallahi ya fi na yanzu. Na da tsayawa suka yi ka'in da na'in, ba dare ba rana, talakawa da mawadata, kowa na jihadi yana kare addinin nan har muka samu. Shi yasa muke masa rikon sa kai narkashi. La hawla wala quwwata illa billah. Aka ci gaba da gwabza yaki. Sahabbai suka kira Barra'u bin Malik. Abin ya rikice. Kai, Barra'u, a tazkuru qaular rasuli anka? Ka tuna wata rana manzon Allah ya ce akan samu talaka dukun dukun duk ƙura, ba a ko kula da shi ba, amma da zai rantse da Allah, da Allah ya kaskanta rantsuwansa. Kuma ya ce kana cikin su, ka tuna wannan rana? Ya ce na tuna. Suka ce to mu yanzu ba addu'a muke so kai mana ba, nan tun nan mun yi addu'a, Allah ya ba mu nasara kan arnan nan, abin ya faskara. To mu yanzu rantsuwa muke so kai, Allah ya taimake mu. Batun a roƙi Allah ya taimake mu ya ƙare. Ka rantse a qasim ala rabbika liyahsumahum wa yansurana alaihim. Ka ce ya Allah, na rantse da kai, dole ka wargaza arnan nan kuma dole ka ba mu nasara. Mu abin da muke so kenan. Muna neman irin su. La hawla wala quwwata illa billah. Ka tuna? Yace na tuna. Annabi ya ce kana cikin mutanen da in suka rantse da Allah, Allah bai saba rantsuwarsu sai ya tabbatar. Kuna so in yi addu'a? Suka ce muna so. Sai ya ce Allahumma amnihna aktafahum. Kaga shi kuma bai rantsan ba. Sai ya ce ya Allah, ka ba mu nasara akan waɗannan maƙiya. Allahumma hazihim, ya Allah ka wargaza su, wansurna alaihim, ya Allah ka taimake mu akan su. Wa alhiqni al-yawma bi nabiyyika, ni kuma yau ina rantsuwa da kai ka hada ni da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba ni sha'awar kwana duniya. Wani na nan yana tanadin zaman duniya. La ilaha illallah. Ka hada ni da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a wannan rana. Aka ci gaba da gwabza yaƙi tuni sa'o'i kaɗan arna suka juya suka a guje, duk sun gudu. An ci nasara. Ana duba gawayyaki sai ga gawar Barra'u bin Azib. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kun ga wannan ba gare su kane kawai ba ne, ba su kare ba ne, har mu. In tansurullah, in dai kun taimaki Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. Shikenan har tashin kiyama. Ba sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kadai ba, har yanzu a duniya ana samun mutumin da in ya rantse da Allah, Allah yana tabbatar da rantsuwansa. Kuma ka kiyaye wannan mutumin ya tsine ma, don in ya tsine maka ka lalace. Kuma manzon Allah ya ce ana samu cikin talakawa, shi yasa muka ce a mai da hankali da talakawa. Wallahi cutan talakawa bala'i ne. Mutum ɗaya zai ce Allah ka hallaka wani don shi ne fitina gare mu. Yana faɗa baka kwana dare, billahi azim. Yana faɗa ka tafi kenan, shi kenan sai lahira. Allah bai ƙetare rantsuwarsa. Rubba ash'afu akbar zi tumraidi, jikinsa ma duk ya tattare, in ka duba fuskarsa ta tattare saboda talauci. Gashi ash'af ko tsifar kai bayi da lokacin yi saboda tsaban talauci.
La yu'ba'u bihi, ba a damu da shi ba. Amma irin wannan annabi ya ce ana samun wanda in ya rantse da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala bai ƙetare rantsuwarsa. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Wannan magana akan sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka yi ta. Min almu'minina, cikin sahabban manzon Allah, rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, akwai wasu mazaje waɗanda sun gaskanta alkawarin da suka yi ma Allah. Sun gaskanta, domin duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya yi ma Allah alkawari rayuwarsa baki ɗaya sai yanda Allah ya ce a yi. To sahabban annabi ɗin nan an samu waɗanda sun gaskanta wannan alkawari. Duk abin da Allah ya ce a yi suke yi, abin da manzon Allah ya hana suna bari. Wa minhum man qada nahbahu, cikin su akwai wanda ya biya bukatarsa yayi mutuwar shahada. Wa minhum man yantazir, cikin sahabbai akwai wanda ke jiran yayi mutuwar shahada din. Wa ma baddalu tabdila, cikin sahabban manzon Allah babu wanda ya canza alkawarin da yayi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Asim bin Sabit ya rasu, Allah shi kara masa yarda. To su waɗannan arna ga su gindin dutse, gari ya waye, sun nemi gawan Sabitu ba su samu ba. Su koma ga ita wannan kafira babu kai, abin zai zama damuwa. Sai da tunda akwai sauran mutum uku akan dutse, to mu tafi da su man. Wancan bai samu ba, to sai mu tafi da sauran. Sauran mutum uku, Khubayb bin Adi al-Ansari, Zaid bin Dafina da Abdullah bin Tariq. Allah shi kara musu yarda. Suka ɗaga murya suka ce inna wallahi ma nuridu qatlakum. Ina kuke? Ga mu. To ku saurara, ba ma nufin mu kashe ku, dama abin da ya kawo mu mu yanke kan Asimu tun da ba mu samu ba shikenan. To amma mu koma haka ɗin nan ba kuɗi, abin bai kamata ba. Walakin na nuridu an nusiba bikum min ahli Makka, ku sauko mu je mu sayar da ku ga mutanen Makka mu dan samu na cefa ne, ma tafi haka hannu banza. Walakum ahadullahi wa mithaquhu alla naqtulakum. Kun yarda da Allah ko? Eh, to alkawarin Allah, duk wata yarjejeniya na Allah mun yi da ku, ba za mu kashe ku ba. Mu dai don Allah ku sauko mu je mu sayar da ku mu samu dan kuɗi. Haji arni. To su kuwa suna kan wannan dutse, la haula lahum wala quwwata illa billah. Ba su da wata dabara, babu ƙarfi face ga Allah. Yaya za su yi? Biyu suka ce mu sauka. Abdullahi bin Tariq ya ce kada mu sauka, kafiri ba shi da amana. Mu sauka bayan da muka iya, domin ko mun ki ko mun so za mu mutu. Khubayb bin Adi da Zaid bin Dafina suka ja ra'ayinsa har ɗaya da aka sauko. Suna saukowa suka kama suka kunce baka, suka ɗaure su da tsarkiya igiyar baka ɗin. Dam! A Abdullahi bin Tariq ya ce kun gani ko? Mutanen da suka ce ba za su kashe mu ba, na me kuma za su ɗaure mu tun daga yadda mu muka sauko da kanmu? Haza awwalul gadri wallahi la ashabakum, wallahi wannan shine alamar an ci amanar mu, an saba alkawari da mu, don haka ni ban yadda mu tafi lafiya ba. Inna li bi haula'i uswa, kun ga waɗancan mutum bakwai da suka mutu, ni fa abin koyi ne gare ni, wallahi ban yadda in tafi dare ba, sai dai a kashe ni. Yana ɗauran yake kai bugu, arna suka dinga dukansa, jarruhu suka dinga fiskansa a ƙasa. Ana jansa maimakon masu bashi ya tafi a kafansa, jansa suke tun daga wannan gindin dutse har zuwa garin Makka. Ana cikin fisgansa, in ta za a yadahu min algalli, sai ya samu dama ya cire hannunsa daga daurin da suka yi, wa akhadha saifa, ya ɗauki takobi ya yanke sauran daurin, ya tashi aka dinga fafatawa har dai suka kashe shi. Shi kuma nan yayi mutuwar shahada, Allah shi kara masa yarda.
Saura mutum biyu, Khubayb bin Adi al-Ansari ga Zaid bin Dafina. Ba su tsaya ko ina ba sai Makka. La ilaha illallah. Allahumma khtim bis salihati a'malana. Mutanen Makka na ganin su kai maraba, maraba, maraba. Zaid bin Dafina, Safwan bin Umayya ya saye shi. Nawa za ku sayar min? Suka faɗi kuɗin aka ba su. Zaid bin Dafina. Safwan bin Umayya ɗin nan shine ɗan Umayya mai gidan Bilal bin Abi Rabah, wanda ya dinga azabtar da Bilal lokacin da ya musulunta har dai Sayyidina Abubakar ya saye shi. To kun san shi ma ya mutu, ya mutu a yaƙin Badar. To ɗansa ya ce to shi zai sayi Zaidu bin Dafina ya kashe shi a madadin ubansa da ya mutu a yaƙin Badar. Saboda haka ya tafi ya daure shi gam. Suka hana ci abinci na kwanaki da yawa, suka dinga gana masa azaba. Wata rana Abu Sufyan ya taho ya same shi yana daure, sai ya ce masa awa takfuru bi rabbika wa takhruju an dinika wa nahnu na'fu anka. Ka yadda ka kafirce ma Ubangijinka Allah ɗin nan, ka yarda ka rabu da wannan addinin na Muhammad, in ka yi abu biyu ɗin nan to za mu yafe maka. Ka yarda ka kafirce wa musulunci, ka fita addinin musulunci, ka kafirce ma Allah, sai mu yafe maka. Mutumin da aka hana shi abinci na kwanaki aka dinga dukansa azaba iri-iri. Ku ji amsar da ya bashi. Ya ce ma Abu Sufyan, wallahi law kuntum ala ma antum alaihi abu'afan mudha'afa. Da za ku ninka wahalar da kuka bani ninkin ba ninki, azabar da kuka yi min ku ninka ta ninki ba ninki, hana ni abinci da kuka yi na kwanaki ku ninka kwanakin ninki ba ninki. Ya ce musu wallahi ma na la zalika min imani shay'an, wannan bai rage min wani abu daga imani na. Wala an qasa min yaqini billahi zarratan, kuma ba zai rage min yarda da nai da Allah ba daidai kwayan zarra. Sai ku ci gaba da abin da za ku yi, ina kallon ku. Sai Abu Sufyan ransa ya ɓaci, ya ce ya Zaidu, astahlifka billazi tahlifuna bihi, ina rantsuwa da Allahn da kuke rantsuwa da shi, ina so ka rantse min, ina so ka rantse min da Allahn da kuke rantsuwa da shi, domin lokacin bai musulunta ba. Abu Sufyan ya ce masa hal tuhibbu an yakuna Muhammadun makanaka sa'ata tudrabu unuquhu wa anta aminun fi sirbika baina auladika wa ahlika. Shin yanzu baka fi so a ce Muhammadu ɗin nan shi yake daure a yanzu, shine aka hana shi abinci na kwanaki, shine ake ta duka ana gana masa azaba ba, shine wanda za a filla kansa a ƙarshe, a ce kai kana gida lafiya kalau tsakanin ƴaƴanka da iyalinka, yanzu kai yanzu baka fifita wancan akan wannan, karanta min da Allah. A ce Muhammadu na inda kake yanzu a yanke kansa, a gana masa azaba, kai kana gida lafiya kalau cikin iyalinka, kana cikin walwala, ina so ka rantse, anya magana ta waɗannan ba gaskiya ba ce. Sai ya ce to tunda ka ce in rantse da wanda muke rantsuwa da shi, wallazi ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama bil haqq, na rantse da wanda ya aiko annabi Muhammad da gaskiya. Ma uhibbu anna Muhammadan fi makanihi alladhi huwa fihi, ba na so a ce yanzu inda annabin nan yake a yanzu haka tusibuhu shaukatun, a ce kaya za ta soke shi, wa ana muqimun fi ahli wa walidi, alhali ina zaune cikin iyalina da ƴaƴana. Kaya ta soke shi, ba na so a ce ya faru da manzon Allah, ba ma a ɗaure shi a hana shi abinci na kwanaki a gana masa azaba ba, kaya ban so a ce ta soki annabi Muhammad ne ina gida ina cikin iyalai muna cin ni'ima. Kada ku manta, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Su muminai na gaskiya annabi ya fi cancanta su tsare fiye da rayukansu. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. La hawla wala quwwata illa billah. Masu imanin gaskiya annabi ya fi cancanta su tsare fiye da rayukansu, inda akwai imanin gaskiya. Mutuncin annabi ya fi naka, rayuwar manzon Allah ta fi naka, sunan manzon Allah ya fi naka. Don haka tsare mutuncin manzon Allah da kuma sunan manzon Allah ya fi akan ka tsare naka mutuncin, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma fa in kana da imani. A zo Najeriya, ba ma a zo ba, shugabanninmu ma suka kawo fitsarin beauty contest Najeriya. Za a zo a ci karantarwar Annabi Muhammad, shugabanninmu su suka kira su. Sannan bayan an zo aka dinga zagin musulunci, wata kafira ta rubuta a takarda wai da annabi na da rai da ya zaɓi ɗaya cikin waɗannan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. A ce muku akwai musulmi Najeriya. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Mataimakin gwamnan Zamfara ya ce jininta ya halatta. Wallahi kar ku zarge shi, ba sai ya faɗa ba. Tuni maganar na littafi, jininta ya halalta. Duk mutumin da ya zagi manzon Allah, duk mutumin da ya ci zarafin Annabi Muhammad, kai malamai suka ce da za ka zagi farci, da ina farci da kake yankewa ka yar, to wannan da kake yankewa ka yar, ka ci mutuncin manzon Allah daidai kimansa, wallahi ka yi rita. Sannan duk kafirin da ya zagi manzon Allah hukuncinsa kisa, abin da zai raba shi da hukuncin kawai ya furta kalmar shahada. To abin da zai gwada muku waɗannan abubuwa shirye-shirye ne na kafirai daga waje. Yanzu matar an ce Amurka ta ɗauke ta. Ba ku da masoya sai Amurka. Amurka ta ɗauki wannan mata ta tafi da ita. Sai dai a ba su su zagi Annabi Muhammad a ƙasan da ake ganin akwai musulmi sama da aƙalla miliyan 50, in ba ku ƙaramin takadiri. Miliyan 50, shin waɗannan miliyan 50 ina masu ƙaunar manzon Allah cikinsu? To ku dubi yadda sahabban manzon Allah suka so shi. Yace na rantse da Allah bai yiwuwa a inda nake ɗin nan a ce wai Annabi Muhammad a Madina kaya ta soke shi, sannan ni kuma in gwammaci ina gida cikin iyalina da 'ya'yana, bai yiwuwa. Sai da ya rantse, ya ce na rantse da Allah saboda ƙaunar da yake wa Annabi Muhammad. Duk wani abu na kafirci wajibi ne mu ƙaurace masa ‘yan uwa, mu taimaki karantarwan Annabi Muhammad. A ce muku gari akwai musulmai, ‘ya'yanku na tafiya firamare, wai ba ‘ya mace ɗaya da ta isa ta shiga firamare ko sakandare da hijabi. Kuna musulmi, akwai musulmai a Ministry of Education, akwai musulmai a cikin ma gwamnatin.
Amma a ce ‘ya'yanku babu ɗaya mai ikon shiga aji da hijabi, wanda Allah ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يؤرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Okay. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, qul li azwajika, ka gaya wa matanka, wa banatika, da ‘ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai. Kuma kun ce kuna da imani. Aka ce annabi ya gaya muku duk mace ta sa hijabi. Wani kafiri ya zo ya ce banda zuwa firamare ko sakandare. Sai kuka ce eh, a zauna lafiya. Kuma kuna nan cikin gwamnati, ba ku da kishin ku taimaki sunnar annabi Muhammad. Wallahi da kaɗan da kaɗan ake yakan ku, ba ku sani ba. Da kaɗan kaɗan ake yakan ku, ba ku sani ba. An wayi gari an hana ku shari'an, kuma an hana kuma aiki da sunnar annabi Muhammad. Amma saboda tsoron mutum ba ku tsoron Allah, kun yi shiru. Kuna cikin gwamnati, mutum ɗaya zai iya gyara komai a jahannam. Mutum ɗaya ba zai iya ba, saboda ya fi tsoron mutum akan Allah. Kuma ƙarshen zango zai tafi ga Allah. Zai kwanta, Allah ku zai tambaye shi. Babu mutumin da zai kuɓuta a kiyama ba a tambaye shi aikinsa ba. Ka shekara 30, kai yana alfahari shekaru na 30 ina civil servant. Shekara 30 ɗin nan Allah zai tambaye ka me kai wa Allah a ofis ɗin? Me kai wa Allah? Da kai aka taimaka aka yi faɗa da karantarwan Annabi Muhammad. Kana da ikon ka ɗauki alƙalami ka gyara, baka iya ba. Ka bar ofis ɗin kuma ka mutu, yanzu ka dawo gare ni. Yanzu ina mai tsere da kai? La haula wala quwwata illa billah. Muna kira ga shugabanninmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ƙara malami da nasara. Ya Allah ka ƙara masa ɗaukaka. Wallahi yana cikin dattawa duk arewa waɗanda ake ganin su ne manya. Wallahi na muku rantsuwan nan. Ba don ina tafsiri a garin da yake ba, amma don girman Allah ina roƙo duk wanda ke da iko ya yi ƙoƙari ya ga cewa wannan signboard da aka bari a gidan sinima, Lamido Sinima, don girman Allah a cire shi. Ba mu yadda ba. Jami'ar da ake ginawa a ko menene a ban sani ba, a mai da ita sunan Lamido. Wannan shi ya dace. Kuma duk wanda yake da ikon ya gyara al'amarin makarantunmu a nan garin, akwai wanda ya zo ya gaya min, ban sani ba, ni ba a garin nan nake ba. Ya ce min akwai makarantu da har yanzu ba mace da ta isa ta shiga aji da hijabi. Ban sani ba. Wannan ruwanku. Qatilul ladzina yalunakum min al-kuffari. An ce kowa ya ji da nashi. To muna fama da namu a can, sai ku yi fama da naku a nan, mu dai muna tuna muku, saboda manzon Allah ya ce addinun nasiha, addini nasiha ce. Iyaka mu faɗa mu tafi, amma babu ko shakka akwai ranar da za ku gamu da Allah. Komai son ku da duniya za ku mutu, kuma Allah nan inna rabbaka labil mirsad, yana nan a zango yana jira za ku zo. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Kana ganin shekaru ne masu yawa a gabanka. Allah ya ce kusa ne, kaɗan ne. Yau da gobe bai bar komai ba, in ji Bahaushe. Yau da gobe kana girma kana lalacewa, kana ƙara girma shekaru na tafiya, sannan ba ka ƙara kishin saduwa da Allah cikin natsuwa. Ya Allah ka ƙara kyautata imani cikin zukatanmu. To ka gaya musu Su shugabannin namu na Adamawan da na Najeriya baki ɗaya, ko ku taimaki Allah ko ku ƙi taimakon Allah, ko ku so Allah ko ku ƙi son sa. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce musu, Kul in kana aba'ukum, idan iyayenku su suka fi muku, wa abna'ukum, ‘ya'yanku sun fi muku Allah da manzon shi, wa ikhwanukum, ‘yan uwanku sun fi Allah da manzon shi, wa azwajukum, yardan matanku ya fi yardan Allah da manzon shi, wa ashiratukum, danginku ma sun fi Allah da manzon shi, wa amwalukum niktaraftumuha, da dukiyan da kuka tara kun fi son ta akan Allah da manzon shi, wa tijaratun takshawna kasadaha, kasuwanci hanyar sana'arku kuna tsoron in kun bi Allah za a tauye muku, za a ƙwace, za a raba ku da su, wa masakin tardawnaha, wani ma yaki Allah da manzon shi ne saboda gidan da yake ciki, in yabi za a ƙwace. Allah ya ce to ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, idan su kuka fi so fiye da Allah da manzon shi, wa jihadin fi sabilihi, kun fi son su akan ku yi jihadi, ku taimaki hanyar Allah, fatarabbasu, to ku zauna jira. Inna ma'akum mutarabbisuna. Fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Ku jira har Allah ya zo da al'amarinsa, za ku mutu, za ku je ga Allah, kuma addinin ba zai mutu ba. Wa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal kafirin a'izzatin 'alal mu'minin, a'izzatin 'alal mu'minina azillatin 'alal kafirina. Me ya ce a gaba? La yakhafuna fillahi lawmata la'im. In ka ce daga shekara 100 da ya wuce zuwa yau, mutum nawa ke dare a garin nan? Da wuya a samu mutum 10. Babu kowa. Mutum 10. Shekara 100 da suka wuce zuwa yau, mutum nawa yake da rai? Da wuya a samu mutum 10. To ka ƙara shekara 100 nan gaba, wanda yake da rai a garin nan da wuya a samu kuma fin 10. Haka Allah yake ta canza mu, kawo mu yake, da ba mu ya kawo mu, akwai ran da za a waye gari babu mu. Wasu aka kawo, kuma Allah zai kawo waɗanda za su taimaki addinin nan. Ku shugabanni na yanzu kun ki taimakon addini a jihar nan, kun ga matasa kansu ya waye, matasa kishin Allah ya shiga zukatansu. Matasan nan da ikon Allah su ne sojojin Allah a wannan jiha. Kuma wannan matasa da ikon Allah sai sun ba mu arne mamaki. Kuma da ikon Allah matasan nan sai sun kafa shari'ar musulunci a jihar nan. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Ku ci gaba, kuna jin daɗin rayuwa, za ku mutu. Akwai ranar gamuwa da Allah, ranar da za ka tafi lahira babu masoyi, ko ɗanka bai yarda ya kwanta da kai cikin kabari guda. Mu ji tsoron wannan rana da za mu gamu da Allah, ya ku jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah. Abin da ke damun mu, mu musulmai muke samun cin baya da'iman shine idan an yi wa'azi a yi gyara, kowa sai ya ɗaga kai yana duba wani, ba zai dubi kansa ba. To wannan shi ya hana gyaran ci gaba. Ai a nan akwai 'yan acaba, akwai 'yan taksi, akwai matan aure, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai malamai. To kowa ya koma fannin rayuwarsa ya gyara, ya kwatanta sunnar Annabi Muhammad.
Kai da kake lebura, ofis ɗin da kake, ka yi tunani shin wani abu ka yi wa sunnar Annabi Muhammad a wannan ofis? Ka je ka yi tunani. Wallahi da'iman arna mitin suke ba dare ba rana. Arna mitin suke ba dare ba rana. Ta yiwu ba a taɓa samun taro da ya haɗa mutane musulmi garin nan ba in ban da cikin watan azumi. Me ya haɗa su? Saboda kawai jin abin da Allah ya ce da manzon Allah ya ce. To kar ku manta fa su anna kullum aikin su kenan. In ka ga musulmi an haɗu ranar Juma'a, me ya haɗa su? Sallar Juma'a. Wani ma bai zuwa sai za a yi sallah, ana gamawa an tashi. Kuɗubar da za a yi nan babu wata wato manufa mummuna, za a gaya ma duniya kowa ya ji, jama'a ku ji tsoron Allah, ku kiyaye sallah, ku yi kaza, babu wani abu na asiri. To su fa kullum mitin suke akan ku. Wannan sako ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga al'ummarsa. Kuma duk malamin da ya ce malamin sunna ne, yana karantar da mutane, bai gaya wa mutane haɗarin da suke ciki ba, wallahi wannan malami shi ma bai tsaye da amanarsa ba. Wajibi ne mu farga. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ba za mu yi fargan jaje ba. Yaya fargan jaje yake? Sai da aka yanke kansa sannan sai ya farka ya ruga a guje. To yana za shi? Allah ka kare mu daga irin wannan farkawa. Za mu dakata haka sai gaba ma ci gaba. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد. Mai tambaya na cewa malam ina neman bayani game da wannan al'amari. Wato ya kasance mahaifina ba musulmi ba ne, amma mahaifiyata musulma ce. Suka yi aure bisa ka'ida ta musulunci kuma suka haife ni, sai na tashi cikin musulunci. Shin yaya matsayina a musulunce? Zan musulunta ne ko kuma zan ci gaba haka?
A yana nan musulmi, domin kowa ya zo duniyar nan yana zuwa a musulmi, sai dai iyayensa su yi riddar da shi. Saboda haka shi musulmi ne, ba sai ya sake furta kalmar shahada ba.
Malam, menene wanda yake da kuɗin zuwa haji ‘yan uwansa suka hana shi zuwa dan yana da shekaru 17, suka ce kar ya je, suna da laifi ne ko ba su da shi?
Gaskiya suna da laifi don 17 ya kai baligi, shekarun su ragu, 16 ma kakan samu baligi bare 17. Kuma duk mutumin da ya isa baligi hajjin na ya zama wajibi a kansa, tunda yana son ya tafi kuma yana da kuɗi, bai kamata su hana shi ba.
Malam, ina da tambaya akan kwanakin baya kayi wa'azi akan cewa mutum ya karanta Qur'ani ko hadisi ya dinga karantawa da harshen Hausa bai da kyau. A nufin ka ban gane ba, akan mutum ya karanta ayan Alƙur'ani ya karanta da Hausa ya danganci masu zuwa su yi wa'azi na musamman a bakin kasuwa, ko ya danganci ga mu ɗaliban makaranta da za mu karanta ayan Alƙur'ani da Larabci amma mu fassara su a cikin Ƙur'ani da aka rubuta shi a rubutun Hausa?
To lallai da alamar bai fahimta ba ne. Abin da nake nunawa shine mu yi ƙoƙari mu karanta Qur'ani da hadisan manzon Allah da Larabci. Wannan bai hana ka karanta fassarar Hausa ba, amma mu tashi neman ilimi, domin kuwa da bambanci da wanda ya karanta Qur'ani da Larabci da wanda ya karanta da Hausa, fassarar Hausa ba su zama ɗaya. Abin da nake nufi kenan, ba haram ba ne, ba laifi ba ne mutum ya karanta fassara ko ta wa'azi ko dan ya gane me ake nufi cikin aya. Wannan babu laifi, amma dai yayi ƙoƙari ya ga cewa ya iya karatun Qur'ani din da Larabcin. Wajibi ne akan kowane musulmi.
Mai tambaya na cewa ni ne ina tare da iyalina, mun daɗe tana yawan ɓata min rai ne, kuma saboda haka wata rana har nakan yi mugun tunani a zuciyata, har zan ambata shika a tsakanina da ita, sai daga baya in huce, amma ban taɓa gaya mata ba. Yaya matsayin haka?
Aurensa yana nan tunda bai gaya mata ba, kuma babu wanda ya sani. Wato da a ce ya yi shika din, da dole za ta sani. Bai zartar ba, tunani ne mai ƙarfi dai wanda har ya kai ga ya fito a bakinsa. Shika bai tabbata sai ka gaya mata. Ko kuma ya shaida, shikenan, ko da bata sani ba shika ya tabbata.
Malam, aka ce mai karanta Suratul Mulk idan ya zo yin bacci in ya mutu ba zai rube a kabari ba, haka ne?
Ba haka ba ne. Karanta Suratul Mulk baya hana mutum rubewa a kabari, kuma shi rubewa a kabari da rashin sa wannan wani abu ne na Allah, ba yawan ibadar ka ke sa ka tabbata cikin kabari gawar ka ba ta rube ba, kuma ba rashin ibada kake sa haka ba. Illa akwai waɗanda Allah ke ware su, misali kamar annabawa, hadisai sun tabbata cewa ba sa rubewa cikin kaburbura. Wannan daraja ce, karama ce da Allah ya ba su.
Mai tambaya yana cewa, malam, ni mutum ne mai wasuwasi wanda idan na faɗa da baki zan yi ridda, amma ina yi a cikin zuciya. Menene hukuncin malam?
Hukunci shine shedan ya matsa masa ƙwarai, wajibi ne ya yawaita istighfari, ya yawaita uzu billahi. Kuma akwai addu'o'i na musamman akan wasuwasi wanda in ya faru da kai shine ka ce a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Idan ya yawaita wannan addu'a Allah zai raba shi da shi insha Allah.
Malam, shin ya halatta in shiga aikin soja ba da yardan iyayena ba, alhali kuwa zan shiga da niyan taimakon musulunci?
Ko da da niyyar taimakon musulunci zai shiga, ai shi musulmi kullum ana son ya fi ya daraja iyayensa, kuma yana ɗaya daga cikin hanyoyin daraja su a shawarce su duk abin da za ka yi na alheri. Ina da niyyar zan yi kaza, in dai alheri ne ba za su hana ba, in sun hana din ne kuma sai ka hada da wani wanda zai ganar da su.
Mai tambaya na cewa, malam, ina da shago na baiwa arne haya, ya biya ni kuɗin shekara ɗaya. Bayan 'yan watanni sai na ce masa ya fita ya bani shago, ne kuma in maida masa sauran kuɗinsa. Na yi hakan ne don in ba wani musulmi shagon. Malam, ya hukuncin wannan magana?
Eh, shikenan, bai laifi ba, tunda yana so ya ba wa musulmi ya karɓe daga arne. Wannan yana cikin ka'ida ta alwala wal bara'u, ka fifita musulmi akan wanda ba musulmi ba, ko ta haya, ko ta kwangila, ko ta wata sana'a. Da'iman sai an rasa musulmi sannan sai a ba wa kafiri.
Assalamu alaikum malam, shin gaskiya ne wai akwai ilimi wanda yake na hakika?
To ban san me yake nufi da ilimin hakika ba. Ilimin hakika wanda sanin gaibu kenan ko? Sanin gaibu ko sai Allah. Amma an dai wani ilimi ne na hakika kuma cikin karantarwa Annabi Muhammad babu shi. Illa wannan hakika din da muka samu na Qur'ani da hadisan manzon Allah. Shi da kada ilimin hakika, babu wani ilimi na ɓoye wanda sai waliyi zai sani a Annabi ya bayyana komai, bai ɓoye komai ba, babu wani karantarwa manzon Allah da za a ce sai ka yi wani zurfin ilimi sannan ka kai wurin, babu.
Malam, yaya hukuncin wanda ya bar farcensa har yayi tsayi bai yanke ba?
To da farko dai yayi koyi da Ahlul kitabi, domin suke barin faratun su su yi tsawo ba a yankewa. Kuma na biyu ya kiyaye samun lum'a. A idan ko ana samun lum'a wajen alwalarsa da wankansa, kaga ibadarsa kenan baki ɗaya babu ita. Zai tashi da illoli guda biyu, illa ta farko yayi koyi da waɗanda ba musulmi ba, illa ta biyu kuma gashi ba shi da ibada. Wannan ɗabi'ar musulmai ne da yawa wallahi, wannan ya kyauta ƙwarai da yayi wannan tambaya. Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya sa ƴan uwan musamman matasa su gane. Za a ga mutum ya bar faratu sun yi tsawo kuma ya manta wannan rayuwa ce ta kafirai ba ta musulmai ba. Shi musulmi mutum ne mai tsafta, annabi ya gaya mana sunnonin annabawa, cikin sunnonin annabawa duk mako musulmi yana yanke farce da sauransu. To amma ya zama kai ka bar faratun ba yankewa, kuma za ka yi wanka, za ka yi sallah, za ka yi alwala. Allah shi sa gani.
Malam, menene matsayin yin maulidi?
Maulidi ba shi da asali a musulunci.
Malam, ina hukuncin fitsarin jinjiri ko wanda yake shan nonon mamansa, shin yana da tsarki ko babu?
Wanda duk yake shan nono fitsarinsa baya da tsarki, baya da tsarki. Idan mace ce jinjira mace ta yi fitsari dole sai an wanke, haka annabi ya faɗa. Idan ɗan jinjiri namiji ne, to za a yayyafa ruwa ba sai an kai ga wankewa ba. Idan jinjirin kenan ya kai ga har ya kai ga cin abinci ko shan kunu ko wani abu haka, ba ya da tsafta.
Wai malam, haka ne idan mutum ya yi fitsari Sai ya yi taku, wato a tafiya guda bakwai kafin ya yi istijmari.
Eh, wannan ana ce masa istibra'i, wato idan galibi idan maza suka yi fitsari ga mai salasi ko abin da idan ya tashi sai ya ji fitsarin ya dan zuba. To shine wasu kai ka'idoji wai in ka yi fitsarin ka gama sai ka dan taka kamar sau bakwai, kaga duk wani fitsarin da ke wani lungu ya fito bayan matsa da kadewa da kai ta yi. To wannan duka ba dalili a kansa. Abinda manzon Allah yake yi kawai shine duk sa'ilin da ya yi alwala sai ya jika daidai hantsar wandonsa, sai ya jika da ruwa, wanda sunna ce wanda galibin mutane ba su santa ba. Duk sa'ilin da manzon Allah ya alwala sai ya jika hantsar wandonsa da ruwa. To yayi maganin shaitan kenan. Idan ka tashi kana sallah, ko da ka ji wani ruwa ruwa, sai ka raja'a kawai, zuciyarka ta karkata akan ruwan da ka jika hantsarka ne, ba ruwanka da tunanin cewa sauran fitsari ne ke zubowa. Kuma ba wanda ya sa ka wannan tafiye-tafiyen taku bakwai din.
A malam, kafiri ne ya musulunta a cikin watan Ramadan, kuma an riga an yi azumi kamar 10. A shin idan Ramadan ya ƙare zai biya ne ko an ɗauke masa?
Ba zai biya ba, al-islam ya jibbu ma qablahu. Musulunta na share duk wani laifi. Ba zai biya azumin da aka wuce shi ba.
Malam, menene hukuncin in mutum ya sayi abu a bashi gyara bayan an bashi na kuɗinsa?
To mutum ya saya sai aka masa ƙari, wannan ƙarin ya bashi kyauta kam ai bai kamata ya ki ba ko? Tunda ba sharaɗi ba, in ya yi ma kansa sharaɗi to nan ne ya saba ka'ida. Sharaɗi ai ka zo sayan mudu 3 ne, na mai kuma sai an baka wani kwatan mudu. Kaga ya zanta zalunci, amma in dai shi ya baka baka tambaye shi ba, wannan kuma la ba su insha Allah.
Malam, menene hukuncin kashe tsaka?
Yana da kyau, sunna ce ƙwarai. Akwai lada ga mutumin da ya kashe tsaka. Allah rama ya ce ayi addu'a mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما سداموyi Allah maɗaukaki ya yi mana.